Yawa, sannan kuma Adam A Zango, da na bidiyoyin da kai da ke cewa ba mai tare ma faɗa, irin tun a wannan lokacin kace ba su da amfani saboda yaran Ali Nuhu sun fito suna zakin ka, suna aibata ka, suna ci ba mutunci, ba wanda ya fito ya kare ka, shi yasa lokacin kace ma kowa ya kama gaban shi. So da na ji abin sai na ji ya mun wani iri sosai da kace ba mai tare ma faɗa. So ina ga mu lokacin ko hauka muka ko shirme muka shine ban sani ba. Lokacin da yaran Ali Nuhu suka fito suna yin wannan abubuwan, da muka fito ni da jahilin malami muka fara yin bidiyoyi, dan girman Allah yaran Ali Nuhu ba su daina ba lokacin, wallahi sun daina. Saboda mu fitowa muka yi muna kwaikwayon muryan ma da komai da komai muna yin bidiyo. To irin ka yi mana alkawarin cewa za ka yi mana fina-finai da waye da waye da waye, amma da yake mu ba wai muna yi ba ne dan ai mana wani abu gaba, a mu muna yi ne kawai dan soyayya. Kaga mun sake tada magana ko mun yi wani abu ko mun je wani waje, ni wallahi tallahi ban taba zuwa wani waje na zage ka ko na aibanta ka ba, saboda kai ni duk inda zan je a ga darajar ka da mutuncin ka ma, abubuwan da baka yi mun ba ma cewa ne ka mun, wallahi tallahi kuwa. Da an gani da abu ko kaza kaza, har cewa na yi kyamarar da nake da ita ba na ce kai ka siya min Mark 3. A kullum shi wanda yake tare da kai irin yana buƙatan koyaushe ka kyautata mai. Misali, me yafi buƙata, me yafi so, kawai sai ka bi shi akan abin da yafi so ɗin nan sai kai mai, saboda irin an zauna tare abin da ma kai ba irin kai ba kai kai ba, amma zan ce kai kai saboda in ƙarin karo ma daraja, saboda mutane suna ganin to me kai irin kana tare da shi kana kaza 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 kaza, ma me ya tsina na maka haka nan, shi dama haka yake wa da wai, haka mutane za su ta faɗa. So amma abin tun bai damun ka har zai zo yana damun kai ma wani abu a zuciya. Shine ina ganin cin mutuncin da Aminu J Town ya ma, wallahi raina ya mugun ba sosai, irin zagin da ya amfani da shi. Na rantse da Allah, na rantse da Allah raina ya har na ɗauko waya zan yi bidiyo sai na ce to me ma amfanin yin haka, wanda kake abu dan shi ma ba zai appreciating 100% ba, sai dai kawai da ya tashi hakokin shi ba zai yi da kai ba, sai dai ɗauko su. Abin da ke da irin mutum in yana mutum in yi ma abu ya kamata ka sanya ma, saboda haka fim a duniya kawai za ka saka wa mutum, ba sai an je lahira ba. Shine matsalar da suke samu. Dan ni a duniya da na shigo haka fim, na shigo ina mugun san fim lokacin, kawai ina so ya za a yi a sani a fim lokacin. Akwai shawarwarin da ka bani wanda na yi amfani da su kuma na ga ci gaba a lokacin, kuma ba zan manta da abubuwan da kai mun ba. Dan da biki na ya zo ka bani gudunmawa 100%, kuma ka zo wajen bikin ka mun abubuwan da ya kamata. Irin ya kamata in kai wa mutum alheri ya saka ma da alheri, eh haka ne. To amma kuma ya ma abun da ka fi so shine kawai zaka ji daɗi. Tunda ni inda kuɗi nake so sosai ba zan zo haka fim ba. Haka da na bari na shigo haka fim, wallahi ina mugun samun kuɗi, kuma ni oga ne a wajen da nake aiki sosai fa nake samun kuɗi, saboda fim nake so na bari na dawo farkon da kaskantacce na fara daga grassroots. To irin kawai ya kamata a ce wanda ke tare da su, su zaka fi kyautata mawa sosai. Amma a ce ka irin za ka yi abu ka taso baka da yaran da in ka bi ƙirji za ka ce wani ne, wani kaza, wani kaza, ka lallafo su, wanda in ka shiga matsala wallahi ba wanda zai sani. Su yaran nan duk iskancin sun ka taimaka wa mutum 10 suka kai wani kololuwa, duk iskancin sai mutum uku ko huɗu sun taimaka ma, wallahi na rantse da Allah. Misali kamar Ado Gwanja da Mai Dawayya, mutum ɗaya ya taimaka mawa Mai Dawayya, amma kila ta taimaka ma wasu ba su yi ba, amma ka duba Mai Dawayya da Ado Gwanja, kullum Ado Gwanja magana shi Mai Dawayya kullum kullum. In ban manta ba akwai lokacin da ka tambayi Mai Dawayya a Ado Gwanja, wai ni kan me kai ma Mai Dawayya, me Mai Dawayya ya ma ne na taimakon da komai ka ce shi, komai ka ce shi. Da ya zauna ya ba da labarin abubuwan da ya mai, ko ni sun taba min zuciya, irin kariyar shi ya taimaka, shi yasa shi da ya kai wani kolo ba zai manta da shi ba, ya je ya dawo da shi, ya mai abubuwa, ya mai kaza, ya mai kaza, ya ƙara tafiya, ya je irin ba zai gaji ba, saboda in ya duba zai ga ya mai halacci. To irin wannan ne taimako, irin wannan ya kamata ka yi a yau mutane. A cikin mutum 10 ka taimaka musu, wallahi sai an samu mutum uku wanda za su, in ka shiga matsala ma ba wanda zai sani, su za su zo su yi ruwa su tsaki su fito da kai daga cikin matsalan. Haka ake rayuwa. Allah ya sa mu dace.